Kowa, kai ne darajar kowa, kai ne ni'imar kowa, kai ne nutsuwar kowa, kai ne tanadin kowa, kai ne uzurin kowa, kai ne suturar kowa, kai ne madadin kowa, kai ne liɗifin kowa, kai ne nasarar kowa, kai ne kuɓutar kowa, kai ne afuwar kowa, kai ne faharin kowa, kai ne shugaban kowa, kai ne ramar kowa, kai ne gatan kowa, kai ne hasken kowa, daɗin kowa. Lale lale
Mufarrij kashifal kurubi,
barka da zuwa muke maka satirul uyubi. Sanni da sauka manzan Allah
mahi qulubi.
Sanni da sauka manzan Allah, sanni da sauka manzan Allah, sanni da sauka manzan Allah, sanni da sauka,
Sanni da sauka manzan
Allah daɗin kowa.
Manzan Allah, manzan Allah, ya manzan Allah. Min yi tawassuli da zal maqamil mahmudi,
Rabbi ka ba mu ikon
dorawa babu adadi,
tun a nan duniya har da kiyama mi ta maulidi. A ba mu iko, a ba mu dama don kudubul fardi. Kai ta salati, kai ta salami nan ga alƙa'idi, sanda ya sauka abin wankewa
tasu daga wahidi.
An kwallace shi, an tsaftace shi tsaf ya zo sayidi. Nurin salami adil hudati ya iso auhadi.
Yana isowa sai ya yi sujada Mustapha Rashidi,
sannan ya tashi ya daga kansa da hannuwa a murshidi. Ya kalli sammai ya duba kasai ko ina ashwadi.
Ya roƙi Allah da hannuwansa na martaba samidi.
Sai da ta ce sai ga wani girgije a mujadi,
shi ya sauko ya lulluɓe shi shugaba a
fa'idi. Na ji kiran mai kira yana ta faɗin abin tanadi,
ku kewaya da shi ko ina su san shi mumajjadi. Mahudar ta har mafaɗar rana ku kai shi Ahmadi, ku shigar da shi cikin ƙoramu su san shi a saidi.
Su san sufarsa da sunayensa na duniya shahidi.
An ambace
shi mahi a yanzu sidi mufarradi.
Ta ji haniniya ta dawakai babu muƙayyadi, da motsin fuka-fukai na musamman duk ga mu'ayyadi.
Ga zantukan mazaje na ta mutunta shi saidi, ana ta umarni da aka yi shi aka yi shi fasin didi.
Ku dai bijirar da shi ga halittu babu taraddidi,
Rauhani aljanu da Mutane an yi musu tanadi, mala'iku, dabbobi, tsuntsaye su ga sayyidi, tsirrai, tsakonkuni da duwatsu, bidu da aswadi. Girgijen yana yayewa sai gashi Ahmadi ya damƙe alhariri kore hannunsa sayyidi, ruwa na ta tsatsafowa daga shi a sa'adu sa'idi. Ga kuma mai faɗi yana faɗin bak bak Ahmadi. Sayyidina Muhammad ya riƙe duniya wahidi, komai yana cikin wannan da buƙata muwahidi. Babu abin da ya yi saura sai ya bi mumajjadi. Lokaci ya yi, sha'anin Allah ya cika ahidi. Haske yake yana wani kamshin martaba majidi. Ganin idona na ga mazaje har uku asfadi, ɗayan da buta, ɗayan da tasa, ɗayan da zumurrudi. Suka fidda khatimin suka wanke sau bakwai ƙayyadi, sai suka sa shi gadon bayansa haƙiƙa sayidi. Sannan ya rungume shi cikin wani fuffike murshidi. Dan wani lokaci ya ciro shi ya bani mu'ayyadi. Take haske ya mamaye sammai ko ina sa'idi.
Yan uwa, mai guri ya sauka, mu tashi mi marhaba,
mi talale mu ƙara maraba da shugaban shugaba. Gashi nan ya iso wa halitta, marhaba marhaba. Mai tajallin ilahi ya ƙarshen abin tanadi.
Barka da sauka masoyin
Allah sayyidul anbiya. Barka da sauka muradin bayi ƙa'idal auliya. Barka da sauka sarautar Allah Nasiral Askiya. Barka da sauka mumiddul kauni inayatul atqiya.
Marhaban munqidhil
arwahi abin yabo sayyidi. Marhaban wasilul mausul farin gani sindidi.
Marhaban
kamilin ikililin sabirun zahidi. Marhaban mai da na fata dalla awwalil abidi.
Marhaban ya Rasulallahi
da ku ake lokaci. Marhaban ya Rasulallah haƙiƙanin tabbaci. Marhaban ya Rasulallahi madakatar tsokaci. Marhaban ya Rasulallahi madogara rashidi. You are highly welcome on Key Prophet, the best of mankind who's deserve red carpet. Wonderful, the handsome, uncomparable prophet. The world is always yours, Alim Shuhudi.
Manba'ul usulul asrar da ke gusar da tension.
Sahibul maqamul mahmud garkuwar emotion. Zal jamali nurul anwar hakikanin connection.
Mai tsayawa bayi a gaban
Allah yau mutanadi. Lale lale da annabi Nasirul ibadi.
Lale lale da annabi hamil shuhudi.
Lale lale da annabi sahibal widadi.
Lale lale da annabi Fu'adi.
Marhaban ya Rasulallah, marhaban
Habiballahi,
marhaban ya Nabiyallahi, marhaban
khairu khalqillahi, ya waliyallahi, nura arshillahi, ya baballahi,
marhaban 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 marhaban
fikrallahi.
Kullum muna yin tawassuli da kai Ahmadu Zuljudi. In mutuwar mu ta zo mu mutu kamar masu gyangyaɗi. Annabi ka tsaya akan musu ɗauki ranmu cikin daɗi. Ba dan mu ba annabi kai mu baki ya gargaɗi. Mu kwanta a cikin sahabban kafaidil Ahmadi.